بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Waɗanda ke jinmu da waɗanda za su saurare mu ta kafafen watsa bayanai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. اللهم لا تأخذنا بما يقولون، واجعلنا خيرا مما يظنون، واغفر لنا مما يعلمون. اللهم أعتق رقابنا من النار، ورقاب آبائنا وأمهاتنا وذرياتنا ومشايخنا وإخواننا وأولادنا وذرياتنا ومن أحببناهم فيك ومن أحببناهم. اللهم أعتقنا جميعا من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waɗanda a yanzu yammacin a Lahadi ne, yammaci na 25 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1444, wanda ya daidai da a 16 ga April shekara ta 2023. Wannan shine kaset na bakwai daga cikin jerin giyar karatukan littafin Ru'usu Aqlam fi Ahkamis Siyam na Sheikh Waddah bin Sa'id Ash-Sha'bi, Allah maɗaukaki ya saka masa ya gafarta masa. Wannan littafi yana karantar da mu da tunatar da mu tare da faɗakar da mu a game da ibada ta azumi wadda take ba ku da mu, wanda wannan karatun littafi yana daga cikin karatuka na makarantar mu ta Darus Sunna As-Salafiyya, kuma daga cikin darussa na azumi da ke da alaka da ibada watakanta watan azumi, ibadar azumi da ke bakunan. Malam ya watakan tattaro ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantattu da maganganun malaman farko kamar yadda aka rawaito. Yana fassara mana su tare da sharhi tare da ƙarin bayani. Allah madaukakin sarki ya saka mashi da alheri. Har wa yau muna cikin muƙaddimar littafi ɗin, wadda malam muƙaddimar da yayi wa littafi ɗin, wanda mun tsaya muna wasu bayanai game da wasu gaɓoɓi kamar yadda na gabatar tun farko. Za mu tsaya za mu bi muƙaddima ɗin a hankali daki bayan daki insha Allah. Mun karkare duk bayani game da abin da ya shafi Bismillahir Rahmanir Rahim waɗanda za mu yi, da haka za mu wata kan menene inda malam ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Malin ya ce alhamdulillah, dukkan yabo watakan asana, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Ita hamdu watakan godiya da yabawa da jinjinawa, ina fatan mun fahimta, ga Allah Ubangijin talikai. Ita alhamdu watakan tana daga cikin kalma wadda take mai girma, wanda hadisi ya tabbata, Imam al-Bukhari ya fitar da shi, kuma shine hadisi na ƙarshe, watakan afdalud du'a la afdalud du'a alhamdulillah. Mafi watakan girma addu'a shine bawa ya ce alhamdulillah, ya hamdala, ya gode wa Allah Maɗaukaki, tahmidi kenan. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya watakan buɗe littafinsa da hamdala da tahmidi. Allah ya fara da bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, suratul Fatiha. Haka surori da dama Allah ya buɗe su da hamdala da tahmidi. Kaga suratu An'am Allah ya buɗe ta da gode masa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Haka kaga suratul Fatir da Saba'i duk sun fara da me? Da hamdala ne ga watakan Allah maɗaukaki. Alhamdulillahi alladhi fatiris samawati wal ard ja'ilul mala'ika. Kuma gane ko? To haka ga suratu watakan Saba'i, dama Allah madaukakin sarki ya buɗe ta me? Da watakan da hamdala gare shi subhanahu wa ta'ala. Ko mun gane ko? Menene farkon suratu Saba? Alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwal hakimul khabir. To kuma ya cike wasu surori da me? Da tahmidi din da alhamdulillah, ƙarshen suratul Zumar. Wa qudiya bainahum bil haqqi wa qila alhamdu lillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Can ya cike da me? Alhamdulillahi rabbil alamin. Nan ma ya cike tike da me? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina fatan mun fahimta. Da haka godewa Allah madaukakin sarki yana daga cikin watakan addu'a da zikiri da bawa ya kamata ya shiga bakinsa a kowane hali, ya zama yana mai godewa Allah maɗaukaki. Hali ne na buɗe, na walwala, ya ce alhamdulillah. Haka kuma abu ne na jarrabawa, shi ma alhamdulillah. Shi yasa ita hamdala tsakaninta da ashukuru, tsakanin alhamdu da ashukuru, idan aka duba ta faɗin ma'anar a wani hali ake yinsa, wani dalili, wani sababi, to a nan alhamdu tana da faɗi akan me? Akan ashukuru.
Ko an gane? Domin ita alhamdu ana yin ta a kowane hali, na daɗi da na rashinsa. Amma shi ashukuru ana yi ne a bisa hali na watakan lokacin ni'ima, ko bisa wani abin da Allah madaukakin sarki ya mutum. Amma kaga hali na jaraba ba za ka yi ashukuru ba. Ko mun gane ko? Wanda Allah madaukakin sarki yana magana game da ashukuru cewa wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. An gane ko? Cewa tuna lokacin da Ubangijinku ya yi shela cewa la in shakartum, in kuka gode masa, la azidannakum, zai ƙara muku. Wala in kafartum, amma idan kuka kafirce masa, kin godewa ni'imar Allah wannan kafirci ne. To Allah ya ce inna azabi la shadid, azabata, azabar Allah maɗaukaki mai tsanani ce. To kaga idan ka lura aka ce la in shakartum la azidannakum, kaga kenan me aka ce za a yi ƙari. To kaga wannan ke nuni akan cewa menene da an riga an yi kenan. To da aka lokacin da kai ashukuru ka gode sai me sai ai maka ƙari. Ko mun gane ko? Da Allah ya ce me la in shakartum, idan kuka gode sai ce me la azidannakum, zan ƙara muku. To kaga idan aka magana ƙari ai menene akan wani abin ne da aka riga aka yi. Da haka idan kuka gode wa ni'ima ta me sai in ƙara muku akan wacce ne muku. Ko mun gane ko? Allah kenan. Allahu akbar. Allah ma abocin falala. Allah mun gode ma. Rabbi kama an'amta alayya fazid. Rabbi ashkuruka, nashkuruka ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidaina wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati wa aslih lana fi dhurriyyatina innaka ra'ufur rahim. Ko mun fahimta ko? Amma idan aka duba ta fuskar da wasu abubuwa ake yin godiya ɗin, da wasu abubuwa me ake yin godiya ɗin, to shi kuma za mu ga ashukur ya fi faɗi akan me, akan alhamdu. Domin shi ashukuru ana yi da me, da baka da kuma a aikace gangan jiki. Amma shi alhamdu ana yi me da baki ne kawai. Amma shi me ashukuru ana yi da biyun ne ga baki ɗaya. Da aka furta da baki sannan kuma aikinka me zai wata ka me zai yi godiya ga Allah ɗin maɗaukaki. Ko mun gane ko? To wannan fuska kenan. Da haka ta abin da za a yi godiyar da shi, to alhamdu yana me, yana da faɗi ma'ana akan ashukuru. Domin alhamdu ana yi ne da baka da kuma a aikace, a aiki. Amma shi alhamdu ana yi ne watakan da baka kaɗai. To da haka ta kowane fuska akwai wanda me Ko wanda yake da watakan faɗin ma'ana akan ɗaya. Da haka kuma godewa yana daga cikin ɗabi'a watakan ta musulmi wanda yake na ƙwarai. Bawa ya zama mai godiya ga Allah madaukakin sarki a kowane hali mai ya samu kansa. Duk wani hali da kake a ciki ko kake wannan na wani jarrabawa, to zaka me idan ka lura da kyau zaka ga me kana cikin me ni'imomi da dama waɗanda me wani bai samu wannan ni'imar da kake wannan ba. Idan kana maganar abu ne na rashi, to zaka je wani fafutuka ake mini numfashin da zai ma iya yi, bai da me numfashi ma ba zai iya yi ba. Ana ƙoƙarin menene ga dukiyar wannan menene zai iya ba da dukiyar gabaki ɗaya don me domin ya numfashi. Wani me wani bayan gida, wani bawali, amma me amma numfashi sai an sa masa me oxygen, wanda me wanda ana wannan muna shigar da oxygen muna fitar da carbon dioxide. Wani zaka je ka gani menene abinci wannan menene baya me baya iya ci, sai dai me sai dai a dora masa, sai dai a bashi ko kuma a yi masa allura. Wani zaka gani wani bai gani, kai ga ka da gani, wani me bai ji, duka waɗannan ni'imomi ce. To wata jarrabawa ne menene duk wannan menene Allah ya maka ni'imomin da bai wasu ba. Da haka lamari irin wannan zaka duba ƙasa ne, kaka sake ka duba ƙasa. Duk wanda yake duba sama ba zai taɓa godewa Allah Maɗaukaki ba. Dan me? Dan zai ga wasu sun fi shi ne. To menene zai ga yana fama da matsala kaza da kaza da kaza, to yaushe zai godewa Allah Maɗaukaki? Ba zai ba. Ta amma menene mutum falyanzur ila man asfala minhu ko asfalahu, ya duba wanda ke ƙasan shi, ke ƙarƙashin shi, wanda yake ƙasa da me da shi na me na falala, to wannan sai ya gode wa Allah madaukakin sarki. Kana ganin kai kana cikin jarrabawa kaza kaza kaza, idan ka ji wani sai ka ji kai gabaki ɗaya kai me ɗan gatan Allah ne. To wannan me sai ka gode wa Allah madaukakin sarki. Shi yasa ya tabbata daga cikin me, daga cikin nau'i na me watakan addu'o'i wanda aka samu daga magabata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku karanta Hisnul Muslim. Watakan a duk lokacin da kaga wani wanda Allah ya masa jarrabawa da kai bai maka ba, to sai ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Alhamdulillahi alladhi, godiya ta tabbata ga Allah nan, allazi ismu mawsul, afani fi jasadi, afani mimma ibtalaka bihi, wanda ya watakan ya bani waraka da irin watakan bala'i jarrabawa da kai ya maka, watakan ishara ga wanda kaga yake cikin jarrabawa ɗin wanda kai Allah bai maka wannan jarrabawa ba. Wa faddalani, kuma Allah ka fifita ni ala kathirin mimman khalaqa tafdila, da yawa daga cikin waɗanda me waɗanda ka fifita, ka fifita ni da yawa, domin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ya halicci mutum mafi kyawun yanayi, ya fifita shi. Menene Allah yana bayanin ya halicci dan adam, ya halitta masa da jirgin ruwa da menene duka, har Allah ya ce menene wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Muka fifita dan adam fifikon da mai dewa daga cikin abin da muka halitta. Kai duba tsakaninka da dabba, tsakaninka da ita ta fi ka ƙarfi. Yanzu Duba menene yanzu wani san idan ya birkice menene zai yi asarar rayukan mutane da wannan. Amma kalli za a iya wannan menene a ɗaura masa kaza, ana wannan ɗinsa menene a kaɗa shi da sanda, kuma me kai ka san yassarewa ce ta Allah Maɗaukaki. Amma me ba ƙarfi na ɗan adam ba. Sannan mata'an lakum wal sayyara, Allah ya sanya waɗannan dabbobin su zamto abin da za mu ji daɗi da su, kuma su zame mana ababen hawa, means of transportation. Har a yau waɗannan abubuwan menene they serve as means of transportation. Har yanzu suna nan menene duk wasu abubuwa da aka samu na ci gaba, har yanzu waɗannan abubuwan suna nan a matsayin menene watakan abubuwa da ake amfani da su na me na guda na me na zirga-zirga har yanzu. Ina fatan mun fahimta. Da haka ci gaba na zamani ba a kore shi ba, kuma akwai lokacin da duk waɗannan abubuwan za su gushe, sai an koma gidan jiya. Na saurari wani menene a gidan rediyo, na jima ɗan ɗariƙa ne, daman yanayin yadda wannan in matsala ta za akwai wata matsala da zan mai raddi akai za a ji wane ne. Cewa wai idan ka zo in aka zo fassara irin waɗannan abubuwan, wai kawai sai a dinga fassara da na zamani. Kaga bai san Qur'ani ba kenan, bai san mu'jiza ta Alqur'ani ba kenan. Kenan Qur'ani zai faɗa abin da me zai faɗa abin da gaba kiɗe da gaba zai zo ana faɗin shi menene bai da ma'ana kenan. To amma ɗan menene ɗan gargajiya ne, ɗan al'ada ne, dan ya faɗi to wannan menene kuma bai fahimci ma Alqur'anin ba. Ai da Allah ya ce wal khayla wal bighala wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, da Allah ya faɗi waɗannan sai ya ce me? Sai ya ce wa ya khluqu ma la ta'lamun, Allah zai ci gaba da halitta me abubuwan da baku sani ba. To da menene sai sani da waɗannan mashinan da keke da babur da jirgin sama da menene Allah zai dinga me duka suna cikin wa yakhluqu ma la ta'lamu. Allah ne domin ba su cikin abin da me. To da Allah ya kawo doki alfadari waye sai ce me kuma Allah zai dinga mai halitta abin da baku sani ba, da jaki sai ce zai dinga mai halitta abin da baku sani ba. To shine waɗannan abubuwa na wannan daga to menene har gobe har gata menene ba su ƙare ba. Allah shi menene yake zai ta halittar abin da baku sani ba. Ina fatan mun fahimta. To dan haka me wannan shine abin da me da haka idan ka duba wani wanda ya me ya samu jarabtar da kai baka cikin ta me sai ka gode Allah madaukakin sarki a bisa me kai Allah bai maka wannan jarabtar ba, ba ka fi shi waye ba ko kuma wannan falala ce ta Allah. To sai ka gode wa Allah a bisa me wannan ni'ima din. Ko mun gane? To kaga in ka luburan bayani na na farko, alhamdu ana yin shi me a kowane hali, hali na me na daɗi da kuma hali na me na jaraba. To kaga wannan menene ai da kace alhamdulillah alladhi afani, ai kana godiya a bisa me yanzu kai menene wata jarabta ce yanzu ka me yanzu nan Allah bai maka jaraba da ya maka ba, yanzu ka samu fifiko da shi akan nan. Ina fatan mun fahimta. To shi ma wannan in ya duba zai ga akwai wani fifikon da Allah ya masa. To kada hali na kunci na jarabawa bawa ne ya dinga munanan magana da ladabi ga Allah madaukakin sarki. Wannan ta kai shi wajen me ya je cewa wai duniya a neme ki ta me ta hanyar banza, wannan hallaka ne. Ana nufin duk waɗanda suka samu duniya ta hanyar banza ce, wannan magana ce ta mutane waɗanda suke taɓaɓɓu hallakakku asararru, Allah ya kiyaye.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wata rai ba za ta wata kan mutu ba face sai ta samu abin da Allah ya azurta ta da shi, sai ta riska daidai ɗigon ruwa, sai ka gama shanya duk abin da Allah ya kaddara maka. Shi yasa idan ka gama shanya, idan ka gama da abin da Allah ya kaddara maka, shikenan. Allah ya kaddara maka numfashi kaza yana karewa za a daƙile, shikenan. Mutuwa ta zo ko kuma mai ga ka da rai amma baka iya numfashi, sai an maka wannan. Haka idan ka Allah gama kaddara maka me zaka ci, babu abin da zaka iya ci, sai zama ga mutum amma ba zai iya cin komai ba.
Idan ma an duk abin da za a yi sai ya aman shi, saboda ba a kaddara masa, wallahi ba zai ci ba, ba zai ko ya shiga sai ya fito. Haka ma abin wannan menene da haka menene Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me dan haka me ittaqullaha wa ahsinu fi talab, ku ji tsoron Allah, ku kyautata nema, kada ku je kuna nema ta me ta kowace hanya ta haramun, yake halal yake haramun. A'a, ku kyautata nema. Kowa mai kullukum muyassarun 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 lima khuliqa lahu, kowa za a datar da shi ne. Duk da wancan wani karasan magana ne game da watakan batu na kaddara, ko Allah ya san dan wuta da aljanna. Da aka dai kowa za a datar da shi ne da abin da aka halicce shi da shi a bisa kaddarar shi. Da aka Allah ya riga ya kaddara ya me ya zartar. Amma kuma ba dalili ba ne me ka zauna me ka shantake ka wannan, ka sani sama ba ta me ba ta ruwan dukiya, azurfa, zinari, wannan zaka je ka nema, amma me ka kyautar nema. Da haka duk abin da in dai rabanka ne kana zaune sai ya zo ya same ka. Ina fatan mun fahimta. Duk abin da ba rabanka ba ne wallahi ba za ka same shi ba, duk wannan ɗinka. Wanda hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan, Imam Nawawi ya ka cikin al'araba wannan Nawawi ya za mu zo mu yi wannan din shi insha Allah. Cewa duk abin da ya kubuce maka to daman ba zai same ka ba, duk abin da kuma ya same ka to daman me ba zai kubuce maka ba. Da mutanen duniya kaf za su haɗu da mutanensu da aljanunsu domin su amfana da kai, ba za su amfana da kai ba sai abin da Allah ya riga ya kaddara. Haka da za su haɗu su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai mai abin da Allah mai ya riga ya kaddara zai same ka. Da kaka damu wai wannan yana shari da makirci, kaka damu kawai, nemi tsarin Ubangiji kawai. Mun gane ko? To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi'atul aqlam wa jaffatus suhuf. Wadakan an ɗage alƙalma, an gama rubuce komai, takaddun ma sun gama bushewa. Da aka qudiyal amr, al'amari ya riga ya mai Allah ya zartar da shi, lokaci kawai ake jira. Ina fatan mun fahimta. To da haka bayan Allah mai a dage wajen nema, a ji tsoron Allah wajen me, wajen nema din. Kada me, kada a nemi watakan duniya ta rufe wa mutum ido haraman. Dukkan me la yadkhul jannata jasadun guziya bil haram, duk jikin da ya gino da haramun ba zai shiga aljanna ba. Wanda yake watakancin haram, tufafi sha wannan menene na haram, to ko ya addu'a menene shi ma karanta arba'un nawawiya, hadisi na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, rubba ash'asa aghbara wa yarfa'u yadayhi ila as-sama wa yaqul ya rab ya rab, masharabuhu haramun, waye waye haramun, wa guziya bil haram fa anna yustajaba lahu. Wai mamaki ne ma ta za a amsa mishi abin shan shi guzurin shi haram, ta yaya? Abin mamaki. Haka duk masu satar dukiya al'umma, masu zalunta bayan Allah, su zalunci bayan Allah da wannan suka tara dukiya, wallahi menene, Allah ku ji tsoron wannan menene, kuma duk ibadojin da kuke da kuma mai ji tsoron haɗuwa da Allah, laifin yana nan sai bayi sun yafi. Ina ƙara maimaita, duk wanda zai ce menene wai Allah menene yana yafa laifi haƙi na bayi, wallahi ƙayya yake, wallahi zindiki yake, wallahi ko son zuciya ne kawai, wallahi murji'i ne, murji'anci ne me yake neman me ya buɗe wa maɓarnata. Wallahi duk haƙƙin bayan Allah, wallahi ranar kiyama Allah sai ya me, sai ya ba kowa haƙƙinsa.
Mu duba fa aya ce fa ta Allah madaukakin sarki, suratul A'raf. Allah yake cewa wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. ‘Yan aljanna wani abu na kunci kawai wane ka buge shi menene baka sani ba, ko ka take shi baka sani ba, ko ka zo menene ka taka masa wannan ba da sani ba, wannan abin sai mai ciwo bai ji daɗi ba, sai kullace ka da wannan abin. To wannan ma abin fara na alkiyama menene sai an cire wa mai ‘yan aljanna waɗannan abin. Shine Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, sai an cire wannan duk abu na me na menene kullatar dan uwanka da kai da duk sai an cire waɗannan abu ranar kiyama. Za a shiga aljanna menene ikhwanan ala sururin mutaqabilin, kuna ƴan uwan juna cikin farin ciki da walwala, ba wanda yake jin haushin kowa, ba wanda yake jin kunci, ba wanda me to balantana abu na me na haƙƙi na zalunci. Haba haba, a tunani mata haka zai yi. Allah da yake menene cikamakin adalai kuma menene a ce hakan menene? To wai da kuka ce menene shikenan sai Allah ya yafe kenan, ko me kuke nufi wai? Shikenan sai Allah ya ce menene na yafe maka? Eh, Allah yana da iko, ka ku zo ku kawo mana inna Allah ala kulli shay'in qadir, amma Allah sunna shi bata gudana akan haka ba. Allah ya kyauta. To dan haka a duk lokacin da menene ka dinga duba me waɗanda suke me ƙasa da kai, ka samu kanka a jarabawa, to kada ka duba me, ka mai da lamari wajen Allah, ka dage da addu'a kuma me ka bi sababin da zaka samu waraka ɗin da mafita da yayewar wannan me jarabawa ɗin. Amma kullum kada ya zamto lissafin ka me na sama, wane ya fi ka kaza, wannan sai ka je ka shagalta da duniya. Wannan menene zai iya maka jagoranci wajen me ka fada wajen hassada, wane ya fi ka kaza menene kai menene yaya za a yi wannan menene, sai ka je kawo me cuta ta hassada ta wannan ɗin, ya wane zai fi ka, ai na fi shi kaza, ai na fara watakan a gabanmu ya fara, a gabanmu ya zo kasuwa, ai a gabanmu aka haife shi, a wannan menene duka duk menene waɗannan bayar da waɗannan abubuwan ba su da alaƙa da wasu abubuwa, suna gudana ne da me ƙaddara Ubangiji, kuma ba su da alaƙa da gwagwarmayar fa mutum, ba su da alaƙa. Dan ka wasu sai ka ji sun ce ai wane ya tashi ya nema ne Allah ya bashi. A'a, waɗin gumurzu da menene da gwagwarmaya da faɗi tashi, wannan ba shi ne ma'auni ba wajen Allah ya mai wajen ba mutum ko azurta. Sai ka ga wane ya fi ƙwazo da ƙoƙari, amma me wane abun ma bai mai da shi, bai mai ba, bai ɗauki abubuwan da muhimmanci ba, amma me saboda ƙaddara. Daman so mai Allah ya ƙaddara zai samu, amma in yayi nema to da haka me bai ba da wani, amma sai kaga Allah ya tofa mai me sai ya tofa abin albarka, sai kaga ya sa abin albarka. Da haka duk abin da kake menene roƙi ka menene Allah ya sa maka albarka a ciki. Ina fatan mun fahimta. Kakka damu wane na kaza, wane na kaza, wane na kaza, kowa ku zama ku 100, ku zama ku miliyan, kowa da kaddarar shi. Ina fatan mun fahimta, kowa da kaddarar shi, kowa da samunsa, kowa menene. Ku zo ku shimfiɗe a waje ɗaya, kowa ya baza hajar shi, kowa ya tallata kayan shi. Da haka menene duk rabanka sai an zo menene daga nesa ma menene in rabanka ne daga nesa za a me za a dinga zuwa. Kawai in an zo kai tsaye wajenka za a tankaro. Tambaya ma za a dinga ina ne wajen wane menene. Da haka menene kaddara in ta wannan menene ka manta da kaddara kawai.
Haka duk abin da Allah menene, ko da an bi wani sababi, sai Allah ya kautar da wannan sababin me ya da wani sababin na daban. Ko mun gane ko? Abu ne na me na siya na bayar da sako za menene za a kai wasu wani wannan ne, ba sai na faɗi ba, iyalai na suka tafi. Wannan haka kyauta ne da wannan da suka je menene gabaki ɗaya menene gabaki ɗaya sun sha'afa, babu wani menene su maga kwalin su yana can, duka sun manta kaf. Sai me, sai da suka dawo, sai menene, sai suka ga wannan menene, wallahi mun manta kaza kaza wani shab wannan menene. Sai ta ya wannan menene kenan, a tura musu kuɗin su wani menene. To shi kuma wannan menene za a bawa wani. To kaga me tintin dama menene Allah ya kaddara wannan menene, daman kaddara wanan nan ne da shi aka ba daga baya, daman can Allah me ya riga ya kaddara. Da haka ko da yake an siya da niyyar wane da wannan menene duka, kalli ya tafi ya dawo tsawon watanni menene, amma menene rabon nan yana nan yana zaune yana jiran shi, yanzu kawai ga yana an kama shi. Allah ya riga ya kaddara tintini, duk wani bata lokaci da menene da duk sababin komai ya gama cika, amma menene shi Allah ba haka ya kaddara ba, ga wanda ya kaddara. Allah ya kaddara za a yi din, za a siya, za a yi komai, amma me wannan dai menene ba na wannan da aka wannan ba aka nufata ba. To menene kakka kaddara tana nan, kai dai me kakka zama a kwance, kakka zama kyar zuciyarka kakka mutu, amma menene kada ka me, kada ka ci da zuci, kakka wannan menene rabon ka yana nan zai same ka, ba zai kubuce maka ba. Kawai dage kuma ka me, ka kyautata nema. Ko mun gane ko? Allah madaukakin sarki ka mana buɗe wadakan na alheri da falalarka, ka sa mana albarka a dukkanin abin da ka bamu. To da haka ita godiya ana yin ta me ta kowace wannan. Da haka abin da za mu wannan ɗin shi ƙarshe shine me ita godiya ana yin ta me ya zama siffa ce ta ƙware, ka zama me, ka zama mai godiya. Ina fatan mun fahimta. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Sunan Abi Dawud cewa la yashkurullaha man la yashkurun nas, ko lam yashkurullaha man lam yashkurun nas. Duk wanda bai gode wa mutane a bisa wasu ni'ima da suka yi masa, to ba zai iya gode wa Allah ba a bisa ni'ima. Da haka duk wanda bai gode mutane alheransu da suka yi masa, to ba zai gode wa Allah ba a bisa ni'imarsa. Damar alamar gode wa Allah Maɗaukakin sarki, ka gode wa mutane, ka yaba musu mai a dukkanin wani alheri da suka yi maka. Ko mun gane? Wanda hadisi ya kuma tabbata a Jami'ar Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata ilayka ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya maka wani kyakkyawan abu, wani aikin alheri, abin godiya na san barka, to kai mai mukafa'a, ka ƙoƙarin saka masa, kai ma ya za ka karama. Ba washe da yake ce yaba kyauta tukwici, to misalin wannan, wane ya maka me, ba wai ramuwa ba, kai ma me ka ƙoƙarin kai abin da me kai mai na kyautatawa na alheri, kai ma ka wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in lam tajidu ma tukafi'una bihi, idan ba ku da abin da za ku tukwici da shi, bari mu fassara ma an fahimta, to fad'u lahu, sai kai wa mutum mai addu'a ta alheri. Shi yasa aka ce lahu, mu kiyaye duk abin da ya zama lahu ne na alheri ne ko kuma mustahabbi, Idan kuma ka ji ala, na sharri ne ko kuma me, ko kuma na wajabci. Ko mun gane ko? Da kuma hadisi ya tabbata a Jami'ar Tirmidhi din cewa man qala jazakallahu khairan faqad balaga fi thana'i. Duk wanda ya ce da kai Allah ya saka maka da alheri, to ya kai makwara wajen me, wajen yaba da gode maka a addu'a. Wannan haka lafazin yake, jazakallahu khairan. Ba laifi ka iya faɗi da Hausa, Allah ya saka da alheri ko alkhairi. Babu cewa juzita bi khairin, jazakar Rahman, duk wannan zangai ne da karambanin tsiya. Jazakar Rahman, duk wannan juzita bi khairin, jazakallahu khairan, khairan jaza, duk wannan hayaniya ce da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa jazakallahu khaira, shikenan ya fi ka duk wata fasaha da wannan. Mun gane? To da haka mutum ya saba da me, nagode, nagode, Allah ya saka da alheri. Kuma iyaye, malamai, yan umene ne, ku ladabtar, ku karantar, ku tarbiyar me ɗalibai da yara da mutane a bisa me, a bisa godiya. Ko yaronka ne ka ba shi abu sai bai gode ba, to sai ka kwaci, sai ka ce ba kai godiya ba, ka ce na gode. In yi wannan menene, to sai ka ce ba kai min addu'a alheri ba, kai min addu'a, ka ce eh menene, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya saka da alheri haka. To yanzu wannan tarbiya nan, sannan sai ka ce da shi duk wanda ya baka wani abu, duk wanda ya maka wani alheri, duk wanda ya maka kyautatawa, ka ce ka gode mishi, ka ce na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗe, Allah ji kan iyaye, misali ire-iren wannan. Kaga yanzu wannan tarbiya ne, yaro tarbiyar shi ake. Da aka ba wai kana buƙatar godiya ba ne, a wannan babi ne na tarbiya, sai ka ƙwace. To yanzu za ka ja hankalin shi ne. To sai ka wannan, me yasa ka ƙwace, bai yi kaza ba, yanzu sai ka ladabtar da shi, sai ka nuna mai kuskuren, sai na me, sai ka masa nuni akan abin da ya dace. Da haka jama'a ku saba mai, sai ka ga an yi wa mutum menene menene, sai ka ji ya ce a shi ba zai gode ba, menene, ai taimakawa ne, a menene, to ai lada zai samu, da haka taimaka shi. Wannan ba tarbiyyar musulunci ba ne. Ko kuma wani ma'aikata ne sun yi aiki an biya su, wai ba za su gode mai gidansu ba ko ogan nasu ko wannan ɗinsu duka, wai ai haƙƙinsu ne. A'a, ba ai jayayya haƙƙinka ba ne, amma ana magana mai ladabi na musulunci, ɗabi'a ta musulunci da tarbiyya ta me, ta musulunci. Ce ka gode, don yana nuna kai me ɗan manya ne. Ina fatan mun fahimta. Ɗan manya amana me, ba wai idan ba wai ce ɗan manya to me, ɗan dattijai, gidan girma kenan. Amma me da kuɗi, amma menene, ba tarbiya, ba ladabi, babu wannan, to gidan banza kenan. Allah ya kiyaye. To da haka mutum ya saba me da godiya. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Lillahi, wannan ga Allah madaukakin sarki. Allah, Allahu suna ne na Allah madaukakin sarki, kuma babu wani wanda yake da takwara da wannan sunan, babu wani wanda ya zama me ya taɓa samun wannan sunan. Shine Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiya, shin ka taɓa jin wani wanda yake da irin wannan suna ɗin? Babu. Allah maɗaukaki. Rabbil alamin, haka zai zama majruri ne bil idafa. An gane? Be harfi wannan lillahi can mudaf ya zama majruri ne saboda harfin jari na la lillahi. Ko mun gane ko? Rabbil alamin shi kuma bil idafa. Al'alamina a didde mutaba'a ne da wannan ɗin.
Da idafa din. To wannan lillahi rabbil alamin, ubangijin talikai. Idan aka ce idan a alamin jam'in alam ne, shine al-imam da'wa Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin watakan al-usul thalatha yake cewa kamar yadda ya wannan dagame daga Imam Ibn Kathirin cewa kulli ma siwa Allah al'alam, duk wanda ba Allah ba mai taliki ne. Imam bin Abdul Wahhab ya ce ko Ibn Kathirin ne cewa wa ana zalika min wa ana wahidun min zalika al'alam, kuma ni ɗaya ne daga cikin mai talikan, ƙidaya ni daga cikin mai daga cikin talikan. To waɗannan malaman suna kenan, kullum suna mai da kansu ba kowa ba. To kaga wanda ya kira kansa ya ce duk wanda ba Allah ba taliki ne, shi kanshi menene taliki ne. To wannan waye zai zo ya bauta masa? Waye zai zo ya ce shi Allah ne? Saboda bai karantar ba. Don haka waɗannan mutanen 'yan bida'a, 'yan ɗariƙo, wannan menene wahadatul wujudi, komai Allah ne, kowa Allah ne, shine usulul li'tiqad na aqidarsu. Wallahi usulul li'tiqad yana daga cikin ginshiƙai na aqidarsu cewa kowa Allah ne. Waɗannan da suke zuwa suna ba su carbi da wannan salati zikiri, waɗannan menene, waɗannan ba 'yan ɗariƙo ba ne, wannan ba ɗariƙa suke yi ba, ba su san ɗariƙa ba. Wallahi ni kaina har yanzu ban san dan, har yanzu ido na bai ga dan dariƙa ba, har yanzu ido na bai ga dan dariƙa ƙiri da muzo ba. Amma menene, amma na san dan dariƙa, amma menene na san aqidar dariƙa, amma dan dariƙa jalt ido na har yanzu bai ga wannan wanda wannan dan dariƙa ne, aqidin dariƙa da na sani wannan menene, to ban ga wanda ya kudirce waɗannan ba ko wanda menene. Amma menene akwai wasu mundewa da suka wannan menene ɗan ɗariƙa, kowace ɗariƙa kaf ɗinta kaf, wala yahdihum illa ɗariƙa jahannama. Cewa wa Allah wistaqamu ala ɗariƙati menene, duk wannan menene iskanci ne da me, da wasa da addini da me, da raina Allah. Wallahi wannan kafircin shine usulu li'tiqad na aqidarsu. Idan sun isa su ɗauko littattafansu su zo su karantar. Da Allamatul Qadi ya ce su ɗauko littattafansu su karantar, me yasa ba su ɗauko littattafan ba? Sai suka je suka ɗauko littattafan musulunci musulmai. A'a, ku ɗauko yanzu mu muna karantar da littattafai na Ibn Taymiyyah, aqida mu ce muna faɗin ta saboda ba mummuna bace, mu ne muke karantar da aqidar mu, muna sharhi muna wannan ɗinta. Littattafai na Ibn Taymiyyah, Muhammad bin Abdul Wahhab, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Albani, Nasiruddin, waye duka muna karantar da waɗannan saboda menene aqidan mu ita ce Qur'anan wa hadisan ala fahmi salafil umma. Ba mu da wani mummunan abu, mu ma muke bayyana su a kasusuwa da rubuce-rubuce ana fassara su saboda ba mu da wata mummuna aqida. Da haka bu mu ɓoye ta ba, ba mu wannan ɗinta ba, ballantana wani bagidaje wai ya zo ya menene wai ga wata mummuna aƙidar mu. A'a, shi ne ya sa wa abin mummuna aƙida don ta saba shi. Wani mashirmanci ne daga cikin matasan wasu 'yan iska suna nan suna Bauchi, wai wasu matasa na wannan marasa kunya fitsararri, babu menene, ba su san addini ba, ba su fahimce shi ba, babu abin da suka wannan sai zagi da wannan da cin mutuncin malaman suna. Kuma waɗannan ku rubuta waɗannan in ba su wannan ba, ku tsaya ku game ku ga ƙarshen su, da su Abul Fatahi da Junaidu Abubakar da Nasiru Ado Musa, ku buga musu wannan, ya ƙarshen waɗannan zai ƙare. Duk an yi waɗanda suka fi ku iskanci, fitsararru kawai marasa kunya. Menene amma shiru.
Amma idan aka menene waɗannan wawayen menene in ban da ma waɗanda ke da'awar sunna ba su menene ba, ba su san manhajin sunna ba, yanzu waɗannan kidahuman ya wannan a ma saurare su a tanka musu. Wai ku ce wai za ku kure ɗan bida'a, yaushe ka ce wai za ka kure ɗan bida'a? Ba za ku ba. Ku rabu da waɗannan, ba su da abin karantarwa. Ahlus sunna ku shagalci da karantar da mutane sunna. Ɗan bid'a parasite ne, bai da abin yi ne, jobless ne, bai da abin karantarwa, bai da wannan. Da haka shi kullum ya tada tarzoma, a zo a ta musu, a ta da jijiyar wuya, saboda dama me bai da abin da zai karantar. Barna ne in ya ce wannan, sai dabaru ne da misalai da tatsuniyoyi. Da haka ku kuke da abin da za ku karanta na Ƙur'ani, na hadisi, na kuma me maganganun malaman farko. Da haka menene ku banza da menene ku bi tafarkin magabata, ku je ku karanta al'ibana na mai al'imam al'ukbari Ibn Battah. Da'uhum liyamitu bi ghaizihim, ku basu su mutu da bakin cikin su. Barin dan bid'a yake yayi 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 ko tanka masa kan ayi menene a bashi menene ƙarshe menene ya bindiga bakin ciki ya mutu da menene da bakin ciki. Shi wancan ɗan shi'a ɗin Ibn Mutahhar da ya rubuta al-imama fi al-karama fi fiqh al-imama, da Ibn Taymiyyah da ya tashi littafi ne ɗan ƙara Ibn Taymiyyah sai da mai mujalladi 9, bakin ciki yana menene bai ƙara sura ba, bai ƙara motsi ba, shine ya mutu. Zuciya ya haɗe zuciya ɗan kaza wa yami tanan banza haka. Ku rabu da su. Allah mutum Abubakar Mahmudu Gumi ya taɓa tankawa Shehu Ɗahiru Bauchi, duk har gobe Shehu Ɗahiru Bauchi idan ba a yi wasa ba menene watakan menene kalma ta ƙarshe da zai cika da ita shine menene da zagin Abubakar Mahmudu Gumi. Saboda ba har gobe kiye wannan menene watakan abin menene ya zame mishi salati, zagin Abubakar Gumi, yi masa sharri, kin Abubakar Mahmudu Gumi Shehu Ɗahiru Bauchi. Amma me kamun kasa ɗaya inda me Shehu Ɗahiru menene Alamatul Qadi ya tanka masa ko ya mai raddi ko ba wannan menene duk kufaye me ya dinga karantar da suna sun mai zagi wane ne an je an haɗu menene, amma ya ƙi me ya ƙi tanka musu, ya yi banza da su, ya dukuba karantar da sunna, kawai karantar da sunna, aƙida ingantacciya, tauhidi shine faɗa da bid'a ɗin. Ko baka ci uban baka wannan ɗin bid'a ba, karantar da sunna a ciki akwai inkari me, akwai rugurguza bid'a, akwai raddin bid'a. Kama kawai wasu sun taso menene ba san mana ba su da aiki ko sun biya yan bid'a kullun hayaniya da wannan waɗannan trash ɗin shara ɗin. Sunnan kuma me tana nan gashi nan sun rasa yadda za su. Amma Mala Baka Gumi ba ka da inda menene ya mai da Ɗahiru Bauchi amsa, ya bar shi ne. Ga sunan kuma menene gashi nan ko ina akwai Gumi. Sai zama mai suwa suke tankawa Shehu Ɗahiru Bauchi, sai zama menene ƴaƴan shi Gumin ne, Mala Bakar Mahmudu Gumi. Shi kuma mai abin yana masa ciwo, ga wai wanda yake ganin sa'ansa ya ƙi tanka mashi, ga waɗannan 'yan ƙananu wai kuma su menene su suke tanka mashi, shine wannan ciwon da ƙunci menene. To haka liyamizizu liyamitu bi ghaizihim, haka ake wa ɗan bid'a. Ku yi musu shiru, ku ta karantar da sunna, kan ku kula. Haka wannan mashirmancin Ibrahim Makari da ya zo menene wai yana wai zai muƙabala da Shekun Al-Albani, yana zuwa gurare majalisai da masallatai an menene yana raddi yana menene shine in shine menene da suna nan kasusuwa guda huɗu, ina nan zan da kanshi zan ba shi amsa, mu ne tsaron shi. Maganganu na cin mutunci menene, amma me ko su da baka Albani bai taba menene ba, bai ma wai ya nuna ma ya san yana yi. Da haka abin ɗaukaka su za ku yi, ba su da wannan menene. Shekunan Albani yana buga da malaminka Sharu Sale, waye kai wani menene ɗan tsako. Duka duk ya gama menene menene ko tanka masa bai ba. To da ya wannan menene shi kenan ya ɗaukaka shi, ai ya ma buga da shi ya wannan menene. Da haka ku daina tanka waɗannan 'yan bida ɗin, ku bas su da baƙin ciki, ku karanta da suna, ku shagaltu da wannan. Da haka tarbiyyar da menene, da haka menene, ko malamin ku ne aka wannan menene, ku rabu da wannan, kan wanda ya tanka ku rabu da su. Me mala baka gumi ya ce, idan wane ya zage ni, idan kame ka kare mun ban yafe ba, ka rabu da me zage ta yi. An zage Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai malaminka sai kai ne ba za a zage ka ba. Wai an ce wai baka iya usulubi ba. Wallahi Dr. Sani ya ji tsoron Allah abin da yake, na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, duk a gama munafincin da za a yi, na rantse da girman Allah da awar Dr. Sani akwai ikwananci a cikinta. Amma maganar da ya zo yi magana akan Dr. Idris, ban mamaki ba, dama abin da nake tsammani ya zo yi rashin usulubi. Amma fa shi da kanshi ya farusa kansa, ka ce duk yadda ka kyautata usulubi wani menene sai sun yi zargi, sai sun ce me ba daidai ba ne, sai sun ce ka yi zagi. Allah ma menene an mai wannan zargin, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da annabawa. To idan ka san haka ne, to Dr. Idris Kadime ai ba magana ka kama suna ka menene cewa babu uslubi kyakkyawa a wannan ɗin shi. To kaga menene ka rusa kanka tun farko. Sannan wai menene udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan wa qula lahu qawlan layyinan. Duk waɗannan ayoyin da kuke wannan menene wanda ya ma saba tafarkin mu a game da haka. To ku gaya mana, Annabi Musa salawatullahi wasalamu alaihim ƙarshen lamari wasu maganganu ya bawa, shin ya ci gaba da yi wa Fir'auna qaulul layyin din ne? Ku gaya mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce Allahumma alayka bi Quraish, shi ma qaulul layyin ne? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata ya tsananta musu, Allah ka tsananta musu, ka tsananta masa, shi ma wannan qaulul layyin ne? Ya kawai za a dinga cakuɗa abubuwa ne menene? Sun tsangwami Dr. Idris ba usulubi, waye waye waɗannan arna ɗin, waɗannan kafaran mushrikan, wai za a yi wa usulubi waɗannan ɗan bida'a kare, wannan sharrin nasu fin nasi, waɗannan da ke ɓatar da mutane, waɗannan za a yi wani usulubi, usulubin wa wani usulubi wanda ɗan bid'a menene in ban da lalatattu ma irin menene ɗan bid'an ya menene yana ƙara izan da ya kamata a daki menene ke ɗan iska ya menene menene, amma ɗan bid'a me yana samun ƙarfi da courage da menene da yaɗa bid'a shi. Ɗan bid'a wai har yana da wani girmamawa da za a masa in ban da ma menene kawai an samu wasu suna wata da'awa ce daban. Mutanen da menene shirka da kafirci da bid'a suke ci, suke suna cikin ta dumu-dumu su kansu, wani kanshi ya zama shirka ne shi kanshi. Waɗannan wai menene wai saɓanin fahimta, a saɓanin fahimta aka raba masallaci, runguma hannu, jilsatul israha, sallama biyu, wannan dalilin yasa aka raba masallaci ko aqida ta raba mu? Bari mu zo karatun al-aqida ta Tahawiya, zan fasa wani asiri ne za a ji menene wannan menene insha Allah. Allah kai mu wannan menene, je ka samu na me na karatun Sheikh Shekul Albani na me zaka ji menene zaka ji watakan zaka samu haske akan menene, amma ni nan menene zan baro babban ne, ni zan yi sharhi ne. Aka raba kasuwanni, ba a cin yankan juna, ba a wannan menene sabanin fahimta akan sallama biyu aka wannan abin. Allah ya kyauta. Kuma me Dr. Idris bai da usulubi ba haka ba ne ba menene su kuma fe sun ki amfani da kaulin layin din fa su me su hana waɗannan kafircin da shirka da bid'a suke, sun ki amfani da kaulin layin din fa sun ki. To wannan irin munafunci ne. Kuma a hakan da suke wannan ana ta samun shirya, su kuma menene kullum me mutum yana barna menene ka me ka ja baki ka shiru ka menene wai menene ai fahimta ce kowa ya amfani da tashi, kowa me kafirci fahimta ce ko kowa Allah ne fahimta ne, kowa ya amfani da me. A ce wai Dr. Sani matsala ta aƙida wai kaji wai yana kawo maganar Yusufun Nabhani yana faɗin sunan nace inna lillahi wa inna, amma menene da wa ikwananci ne kawai. Wallahi digirin da aka yi wannan bai wasu amfani ba wallahi. Amma me amma munafikan sun je menene sun ja baki sun yi shiru, munafikai inda wani bid'a ne ta menene, amma menene ana ji menene wannan da'awar ta saba, amma saboda munafunci kowanne dan iska so yake me ya samu watakan ɗaukaka a menene a ji sunan shi shine bari ya je ya haɗu da me. Wannan ma rashin tawakkali ne. Wai menene wallahi ko a ɗaki kake ɗaukaka ta Allah ce, in Allah zai ɗaukaka ka wallahi za ka ɗaukaka. Wai me wai sai an je sai menene mutum ya dinga yabo na ƙarya wa wani wane malamin mu fa ƙarya ne bai taɓa haɗuwa da shi ba bai, amma menene ko yabo na ƙarya saboda me, saboda wannan nan ya ɗaga shi. Da haka menene yana daga cikin mai rukuni in kana son a recognizing ɗinka me a malanta menene, to sai ka je irin su Dr. Sani menene yawa ka je kana gaisuwa kana wannan menene sun recognizing ɗinka kana girmama su. An koma gargajiya kenan, an koma me, an koma al'ada, duk yan bid'an da aka yi wannan an koma yau, an koma lamarin abin kenan da sunan sunna. Allah wannan ba da'awar sunna bace, kuma wallahi sai mun yi magana, kuma sai an yi inkari. Allah ba za ku dinga rusa suna ba kuna gina wasu menene duka menene suna ta kuma menene kawai me ka rasa wai wane yana ka rasa mai bambancinsa da ɗan ɗariƙan ko ɗan gargajiya ko ɗan al'ada gabaki ɗaya. Musamman ni alu suna gabaki ɗaya wani sai ka wai ka rasa menene wannan. Kaga wai wane yana ce Ahlus sunna ne yana take wanda yana ce Ahlus sunna ne yana sai gemu, yana ce Ahlus sunna ne yana riƙe sai wannan ne tabarkin sunna, yana zuwa wajen maulidi ana yi da shi. Kaga ya mun wai wannan wani irin wannan wai ai wai ga Nuru Khalid, Malam Nuru Khalid ma har da zuwa da janyo hadisai na ƙarya na wannan duka ai wai soyayya ce da haka kowa Allah zai karɓe shi, tunda Allah bai bayyana yadda za a bauta masa ba, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayanin yadda za a bi sunnar shi ba. Dan haka me usulul i'tiqad shine kafircin menene yana nan. Ban tashi banka duk ranar da na tashi bankaɗo waɗannan kanta menene kafircin su za mu menene duk ranar da na tashi bankaɗo su, ko kuma waɗannan matsafa bokaye da me na gida da na waje da suke ƙaryar ruƙiya da sunna, duk ranar da na menene na tashi musu menene kwaron kwazo za ku wannan menene. Da haka ana marhala karantar da suna ne, amma menene kawai in an zo sai a ɗan shashafa ne, an ga wata bida a gaggaura mata mali kawai a wuce, kawai a shafa a wuce. Amma me kawai a zauna kawai raddin bida wannan asara ne kawai. To amma tunda sun kawo rudani ne dole sai kana yi menene Sai kana yi wannan menene duka. Idan za ka karantar da sunna, to ala aƙalli menene sai sun ɓata maka lokaci, menene rabin karatun sai ya tafi a raddi, saboda sun kawo rudani. In baka fito ƙarara ba wannan, in kai da wani gabaki ɗaya ba zai gade ba, sai ka fito ƙarara ka me sai ka bayyana, saboda kwakwalo shi ba ta da hasken sunna. Duka menene kuma Allah ya isa kuna ɓata mana lokaci, kuna menene kuna ɓata wa al'umma menene. Kawai a zo a karantar da sunna zalla, amma sun karo ɗani, sai ka zo kana ta bayani, sai ka yi shari'i kaza, sai ka yi bayani kaza, kaza ba daidai ba ne. Ƙarƙashin wannan abin bidi'o'i ne birji kuma ciki da waje. To dole abin ma sai dai ka yi shi saboda baka wani kawai zai je ya faɗa bai sani ba. Allah ka samu dace, Allah ka tsare imaninmu, ka tabbatar da digadigan mu a bisa turbar daidai. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.